ونعوذ بالله من شرور أنفسنا من سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. A yau 6 ga watan Ramadan, hijiran manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallam daga Makka zuwa garin Madina 1446, wanda ya daidai da 6 ga watan 3 miladiya 2025. Ci gaba da tafsirin Alkur'ani mai girma a cikin Suratul Baqara, sannan a cikin aya ta 66 zuwa 71, wanda yake ajiya mun ƙarasa tafsiri cikin aya ta 68, a inda su Banu Isra'ila ɗin suka nema daga Annabi Musa alaihi salatu wassalam ya roƙa musu ainihin Allah, Allah ta'ala ya gaya musu siffa na ita wannan saniya da Allah ɗin ya ce su yanka. Mana qalu lana rabbaka yubayyin lana ma hiya, qala innahu yaqulu innaha baqaratun la faridun wala bikrun awanun bayna dhalikum. Sai ce waf'alu ma tu'maruna. Wannan mun yi bayanin wannan yubayyin lana ma hi ɗin nan a jiya. Mun kama maganar Sheikh Allamatul Usaimin da yake nuna cewa wannan nema da suka yi babu wani dalili akan shi, domin saniyar sananna ce kuma an zo da lafazi mutlaki, kowane irin nau'in saniya suka yanka yayi. To sannan Annabi Musa alaihi salatu wassalam yake ci musu qala innahu yaqulu innaha baqaratun, shi Allah din yana cewa ita lallai saniya ce. Ya kawo taukidi don ya ƙarfafa musu, ya nuna musu cewa fa Allah ne ya umarce shi, saboda da can farko sun inkari. To da ƙarshe bayan ya gaya musu irin siffan saniyar da Allah ta'ala yake buƙata su yanka kamar yadda suka nema, sai ya ce musu faf'alu ma tu'maruna, ku aikata abin da aka umarce ku, kar ku ƙara wata tambaya sai Allah ta'ala ya kuntata muku, ya sanya ku ku ƙara shiga cikin wani kunci. Amma duk da hakan nan ba su ji wannan umarni na Annabi Musa alaihi salatu wassalam ba, suka ƙara ce mushi ud'u lana rabbaka yubayyin lana ma launaha, ka roƙa mana Ubangijinka ya mana bayanin menene launin wannan saniya din. Sai ya ƙara ce musu innahu yaqulu innaha baqaratun safra faqi'un launuha tusirru nazirin, saniya ce mai kalan fatsi-fatsi, kuma wannan kalan nata tataccen kala ne, bai surku da kowane irin kala ba, sannan kuma tana faranta wa duk mai kallon ta rai. Muka yi bayanin wannan, sun ƙara shiga cikin kunci ko kuma sun tsananta wa kansu, Allah ta'ala sai shi ma ya tsananta musu. Aka kawo abubuwa guda uku bayan abu da aka ambata a jiya ko kuma a aya ta baya, aka hada da wannan. Da can aka ce saniya ce ba dattijuwa ba, ba budurwa ba, sannan kuma tana tsaka-tsaki. Nan an ƙara cewa kuma ga kalanta nan kuma tatacce ne, sannan kuma tana faranta ran duk wani mai kallonta. Nan suka tsananta a kansu. Nan kuma suka ƙara cewa dai ya roƙa musu ainihin ubangijinsa ya bayyana musu ita wannan saniya menene aikinta, wani irin aiki take.
Nan ma Annabi Musa alaihi salatu wassalam ya amshi wannan tambaya tasu, ya isar da ita zuwa ga ainihin Allah subhanahu wata'ala, ga abin da suke roƙa kuma a yanzu, ga abin da suke tambaya a yanzu. To shine za mu ji a yau wani amsa Allah ta'ala ya ba su, shine aya ta 71 ko? Na'am.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه. قال إنه يقول إنها بقرة لا ذلول تثير الأرض ولا تسقي الحرث مسلمة لا شية فيها. قالوا الآن جئت بالحق فذبحوها وما كادوا يفعلون.
Na'am. To nan tambayar da suka yi da muka karanta a jiya, qalu la rabbaka yubayyin lana ma hi innal baqara tashabahu alaina wa inna insha Allahu lamuhtadun. To shine Allah ta'ala ya ba su amsa a nan. Ƙala, Annabi Musa ya ce, innahu yaqulu, lalle Allah yana cewa, innaha baqaratun, saniya ce, la zalulun, ba horarra bace ita, tusirul arda, ballantana ta dinga noma ainihin ƙasa, mana ba a horar da ita wajen noma ba, wala tusqil harth, sannan kuma ita wannan saniya ba ta shayar da kayan amfanin gona. Sai ce musallamatun, saniya ce lafiyayya, babu aibi a jikinta, lashi ya tafiha, babu wani kala a jikinta wanda ya saba asalin kalanta, shine safra nan ko. Qalu al'ana ji'ta bil haqq, sai suka ce wa Annabi Musa alaihi salatu wasallam, a yanzu ne ka zo da gaskiya. Fazabahuha, sai suka yanka ita wannan saniya din, wa ma kadu yaf'alu, ba su kusa su yanka saniyar ba. In ka ji ainihin jerin duk abin makaranta a baya ko, da ƙyar suka yanka. An bayyana nan shi ma kalli wannan aya, Allah ɗin yadda suka tsananta wa kansu, sai shi ma Allah ɗin ya tsananta musu. A can baya muka yi bayani cewa saniyar dai, innahu yaqulu innaha baqaratun la faridun wala bikrun awanun bayan zalika, tana ɗaga ita ba dattijuwa ba, ba kuma budurwa ba wacce take ba taɓa haihuwa ba, sannan kuma bijimin sa bai taɓa mata ainihin barbara ba. Nan ana an samu saniya wacce take ta haihu ɗaya ko biyu. Sifa na gaba kuma, saniya ce wacce take kalanta fatsi-fatsi ne shi kuma tatacce. An bantar nan ko? Sannan kuma tana faranta wa duk mai ganin rai. Kuma sai kuma aka ƙara musu, innaha baqaratun la zalulun, ba horarra bace, tusirul arda, wanda take noma ainihin ƙasa, ma'ana ba a horar da ita akan noma ainihin ƙasa ba. Ƙari akan wancan ko? Wala tusqil hars, sannan ba ta shayar da kayan amfanin gona, ba amfani da ita don ta shayar da kayan amfanin gona ɗin. Ƙari shi ma dai akan wancan, aka ce musallamatun, lafiyayya ta, babu wani aibi a jikinta, ƙahonta yana nan cikakke, duk halittanta suna nan cikakku, ba aibi a ciki. Lashe tafiya kalanta ɗin nan dai babu wani kala da ya cuɗanya ko ya saba asalin kalanta. Wannan shi ake buƙata ku samu. Kuma kalli duk wannan abar muka ambata, Samun shi wannan siffa ɗin ga saniya guda ɗaya kawai zai wahala. Za a samu, amma sai an bincika shanu. Yadda suka kuntata wa kansu, haka Allah ta'ala ya kuntata musu. To anan kuma in ka kalli ɗabi'arsu, sai suka ce fa annabinsu, qalu la'ana ji'ta bil haqq, yanzu ka zo da gaskiya. Sai ga Annabi Musa fa da can duk abin da ya faɗa ba gaskiya zo da shi ba. A kalla a can farko fa da ya gaya musu, inna Allah ya'murukum an tazbahu baqara, qalu atattakhizuna huzwa. Kalli wannan magana tasu da ya musu dogon bayani, sai suka amince. Amma kuma Allah ta'ala ya gaya musu menene siffan wannan saniya. Aka gaya musu, suka ƙara nema a gaya musu launinta, aka gaya musu, aka gaya su ƙara ga menene ainihin aikin wannan saniya ɗin, tana aiki ko ba ta aiki. To shi ne fa a yanzu a nan ɗin sai ga annan Musa, yanzu ka zo da gaskiya, da can duk abin da zai shi ba gaskiya ba ne. Sai Allah ya ce sai suka yanka saniya ɗin, ba su kusa su yanka saniyar ba saboda irin wannan taurin kan nasu da suke da shi. To kala ya ce innahu yaqulu innaha baqaratun la zalulun, lallai shi Allah yana cewa saniya ce la zalulun, ai ma'ana hiya almutazallila allati zallala li sahibiha. An bincin nan ko wacce ta horu ga ainihin ma'abocinta. Wa hiya allati tusiru al-ardha lizar, wacce take noma ƙasa don a yi shuka a ciki. Sai ce wala tusqil hars, ai ma'ana la yusna alaiha, ba a ɗaura ruwa a kanta, ba a ɗaura mata guga don jawo ruwa a shayar da kayan amfanin gona. Fa hiya laysa saniyatun. An bincin nan ko ita ba saniya ba ce. Saniya ana wajen ce saniyar da ake ɗaura mata ruwa a baya tana shayar da gona, ko a ɗaura mata guga a zira a cikin rijiya. Idan gugar ta cika da ruwa, saniyar tana tafiya tana jawo gugar har a ɗauko gugar daga cikin rijiya. Ya kira saniya. Daga nan Hausa suka samu suna saniya duka, amma asali ba Larabci ba, Hausa bane, Larabci ne duka. Shi na ce fahiyar laisa saniyatu, ita ba mai ɗiban ruwa ban tana shayar da gonaki, wala Harisa, kuma ba ta yin shuka, ba ta yi. Ita ake buƙata ku samu. Musallamatun, ai ma'ana min al'uyub, ta kuɓuta daga duk wani aibi, babu wani aibi tare da ita, ita wannan saniya. Sai ce la shiyata fiha, ay laysa fiha launu, babu launi a jikinta ya khalifu launa, wanda ya saba asalin launinta, shine ta safra. An bincin nan ko wannan lashiyatun fiha ɗin nan ma'khuzun, an samo shi ne min washi thawbi, shine aiki da ake wa riga. Wa huwa talwinuhu, shine kalantar da aikin riga din bi alwanin mukhtalifa, da launuka mabambanta. Za a wa riga aiki da launuka mabambanta, shine ake kira alwashu ke. Mana la tafiya, babu wasu launuka da suka saba da launinta. Mana abin da ake nufi a nan, iya dai safra, ita saniya ce mai fatsi-fatsi, laisa fiya sawadu, babu baki a jikin kalanta, wala fiha bayadun, babu fari a jikin kalanta, wala fiha ayyu launin akhar, babu wani launi na daban a jikin wannan saniya din. An bayyana wannan ko? Wa hadha kullu, wannan dukkan shi ya auku ne min ziyadati tashdid alai, ƙarin tsanantawa akan su. Yanda suka nema haka Allah ta'ala ya tsananta musu, yanda suka tsananta wa kansu haka Allah din shi ma ya tsananta musu. Su suka nemi wannan, shine lashe tafiya ɗin nan, babu wani kala, wani launi da ya cuɗanya da asalin launinta, shi ne da tsantsan shi ɗin.
Shine faqin launuha kenan ko? An bin wannan ko? Kaga da wannan duk nan bayanai gaya mana siffan wannan saniya din da Allah ya gaya mana, la faridun wala bikrun awan bayna zalik, da kuma gaya mana launinta safra'un faqin launin tasurrun nazirin, da kuma gaya mana saniyan tana aiki ko ba ta aiki, innaha baqaratun la zalulun wala tusqil hars wala tusir al-ard ko la tusir al-ard kenan, ba ta shayar da ainihin ƙasa ba ta. Sannan muka ce musallamatun lashi ya tafiya ɗin nan. To duk wannan zai mana bayanin cewa duk abin da wasu daga cikin masu tafsirai suka ainihin ambata na wasu abubuwa saɓanin wannan, duk wannan isra'iliyat ne, ba su tabbata da isnadi ingantacce ba. Da kuma cewa ita saniyan nan ta wani mutum ne mai kyakkyawan da'a zuwa ga mahaifiyar shi, sannan kuma sun siya wannan saniya ɗin da cikin fatar saniya ɗin na zinari. Duk wannan isra'iliyat ne, babu nassi ingantacce da tabbatar da wannan, babu su duka ake. An bayyana wannan ko? Da haka nan ba za mu gaskanta ba, ba za kuma mu karyata ba, amma za mu yi aiki da abin da ya zo a cikin Alkur'ani ne kawai. To bayan ya gaya musu waɗannan siffofi kuma ƙari akan waɗancan na baya, qalul ana ji'ta bil haqq, sai suka cewa Annabi Musa alaihi salatu, yanzu kam ka zo mana da gaskiya. Ji wannan ta'annuci, wai yanzu ka zo da gaskiya. Lafazin al'ana a wajen malaman nahu ismu zamanin ne shi, suna cewa yusharu bihi lil waqtil hadir, ana nuni da shi lokacin da ake cikin shi a yanzu. Ma'ana suka ce qalul ana, a yanzu nan, yanzu nan ne ka zo da gaskiya. Dama an ce yusharu bihi lil waqtil hadir, lokacin da ake cikin shi a yanzu. Fa muka da kalami abin da maganan wa'annan yake nuni akai, qalu la'ana jitu bil haqq, abin da yake nuni kenan a nan, annahu awwalan, cewa shi Annabi Musa farko can atabil batil, ya zo da abin da yake ƙarya ne ba gaskiya ba ne, shine batil ke dan ce al'ana ji'ta bil haqq, me yake shi al haqq? Batil ke, ka zo da zance ba na gaskiya ba, ka zo da zance ɓatacce a wancan lokaci ke. An bayyana in ka kalla farkon isa din, abin da suka fara tuhuma Annabi Musa alaihi salatu wasalam da shi, suka ce atattakhizuna huzwa, yanzu ka riƙe mu abin izgili. To shi ne suke nufi a yanzu a nan qalu la'ana jita bil haqq, ma'ana ya'ani al'ana arafna, yanzu nan ne muka san cewa annaka lasta tastazi, kai ɗin nan ba kana mana izgili ba ne, innama anta sadiqun, kai mai gaskiya ne. Wai sai suka gano gaskiya Annabi Musa tukunna. An bayyana wannan ko? Sai suka gano cewa abin da mu a wannan magana, wannan jumla take nuni kenan da can a can farko, a tattakhizuna huzwa din, da kuma ganin cewa ya roƙa musu ubangijinsa ya gaya musu menene ainihin siffan wannan saniya din, ita ba dattijuwa ba, ita ba budurwa ba, duk ba su yadda ba. Sai ƙara nema menene launinta, aka gaya musu, duk ba su yadda ba. Suka tambaya menene aiki, tana aiki ba ta aiki, aka gaya musu. Shi ne ce fa a yanzu ne ka zo da gaskiya, yanzu ma gane ta lalle da can ba kana mana izgili ba ne, yanzu ne siffan sanin ta fito mana a fili, a yanzu muka gane, kuma muka gane ta lalle kai kana kan gaskiya yanzu. An bayyana wannan. Sai malamai suka ce wa laysa bi garibin, wannan abin ba bako ba ne shi, ba abin mamaki ba ne Ala ta'annutihim, akan ta'annutinsu, tambayar ta ƙure, an yaqulu mithla hadha alqawl, su faɗi irin wannan magana ga annabinsu. Za su iya faɗa duka. Wannan ba abu ne abin mamaki, sannan ba abu ne wanda yake ainihin baƙo banu Isra'ila su ga Annabi Musa irin wannan magana. Za su faɗa haka ɗin. Amma wasu daga cikin malaman tafsiri suka fasara wannan gaba, sun yi haka ne ittiqa'an li hadha al-ma'ana al-bashi, domin kiyayewa daga wannan ma'ana mai munin gaske. Qalu la'ana ji'ta bil haqq, yanzu ka zo da gaskiya. Wannan shine zahirin magana din. Muka magana mubtada kalamihim annahu awwalan ata bi batil, farko can ya zo da magana ba ta gaskiya ba. Haka wannan magana ce mai munin gaske. Wannan ma'anar tana da munin gaske. To jingina bani Isra'ila wannan magana ga Annabi Musa ba abin mamaki ba ne, ko abin da zai yi nisa ba. Sun saba wannan magana. Mutane suka cewa Annabi Musa atattakhizuna huzwa, ka riƙe mu abin izgili. To ai ce mishi yanzu ka zo da gaskiya ba abin mamaki ba ne daga. Amma duk da haka malaman tafsiri suna ganin cewa ma'ana ce mai munin gaske, bari a fassara ta da wannan. Suna magana ta innal muradu bi qawlihim, abin da wai suke nufi da faɗas bil haqqi ɗin nan, ai ma'ana bil bayan tam, ma'ana qalu la'ana ji'ta bil haqq, qalu la'ana ji'ta bil bayan at-tam, ma'ana shi kenan yanzu ne ka zo da bayani cikakke Annabi Musa. Ai ma'ana al'ana bayyanta lana awsafa, yanzu nan ne ka bayyana mana siffan wannan saniya din. Fa ja'alu al-haqqa huna, sai suka sanya al-haqqu a nan bi ma'ana al-bayan, shine bayani. Qalu al'ana ji'ta bil bayan tam. Amma mutumin da san banu Isra'ila bai kamata a ba su irin wannan uzur. An bayyana wannan ko? Wacce dai fassara irin ta'annutin su da suka saba yi ita ce daidai. Qalu la'ana ji'ta bil haqq, yanzu ne ka zo da gaskiya. Fa mubtada kalami, abin da magan suke hukuntawa ɗin nan awwalan tun farko atabil batil, ya zo da ƙarya kenan. Wannan shine daidai duka in ka ji kissan baya ko. Amma su wannan suna ganin a jingina a fassara wannan magana ga Annabi Musa a ce da can bai zo da gaskiya ba, yanzu ya zo da gaskiya din, suna ganin ma'ana ce mai munin gaske. Amma kuma ai ba kake faɗa ba, kana faɗin abin da suka faɗa ne ko? Suna cewa hakil kafir, hakil kufur laysa bi kafir, mutumin da ya hakaito kalma ta kafirci ba a kira shi kafiri. Hikaya ce, kana ba da labari. Nan ma Allah ya ba mu labarin abin da ya Annabi Musa din. Qalu la'ana ji'ta bil haqq atattakhizuna huzwa. Ko biya muku misali kenan, ana hakaitowa ne, ana baka labarin irin abin da suka aikata Annabi Musa alaihi salatu wassalam. An bayyana wannan to shine jamhurin malaman tafsiri suka kan cewa walakin as-sawab, abin da shine daidai, annal haqqa huna, al haqqu a nan wajen kishiya ne an diddul hazzi, kishiya ce na al izgil, wa huwa al batil, shine zance na banza, zance wani ba akan daidai yake ba, magana mara fa'ida. Qalu la'ana ji'ta bil haqq, a can baya a tattakhizuna hujja ko? To yanzu wannan qalu la'ana ji'ta bil haqq shine kishiyan wancan kenan. Amma ba za ce sun zo da albayanin tam ba, shi suke nufi su. Wa ba'da hadhihi munaqashat, bayan wannan doguwar tattaunawa ma'a Musa, tare da Annabi Musa alaihi salatu wassalam, wasu alat da tambaye tambaye da suke tawa Annabi Musa, wa talabu min Allah, da kuma nema daga wajen Allah, qalu, sai suka ce al'ana ji'ta bil haqq, yanzu ka zo da gaskiya. Wa arafna annaka laysa mustahzi'an bina, mun gane cewa kai din Annabi Musa ba kana mana izgili ba ne. Sai yanzu suka gane ba. Bal innaka jaddun fi ma taqul, lalle ka kana kan gaskiya, da gaske ne cikin abin da yake faɗi. Yanzu muka gane cewa lalle fa Allah din ne ya ce mu yanka saniya. Yanzu muka gane cewa ne, sai yanzu suka sani bayan doguwar tattaunawa, doguwar tambaya.
Da kalma sun nauyi da suke ɗora Annabi Musa a kai, da irin tausaya musu da yake yi, kuma na zai maka irin juriya da haƙuri na Annabi Musa alaihi salatu wassalam wajen isar da saƙon Allah da kuma haƙuri da wa'annan mutane. To sai a yanzu suka san haka, suka gane cewa lallai shi ba sun gane cewa ba izgili yake musu ba, sun gane cewa fa abin da yake faɗi gaskiya yake faɗi, Allah ne ya umurce su yanka saniya ɗin. Kaga wannan, in kana jin irin wannan kissosa, ba ma shi kaɗai Annabi Musa ɗin, sauran annaba in ka bi kissoshin tare da mutanensu, a matsayinka na mai karantarwa, matsayinka mai wa'azi, matsayinka mai da'awa, za ka samu juriya a zuciyarka. Don kullum mutumin da yake wa'azi so yake cire mutane daga abin da suka al'adantu da shi, jini da tsokarsu, ya dawo da su zuwa ga abin da Allah ya so su aikata. To wannan abin ba su yake da shi ba, yana da wahala. Akan wannan an kashe annabawa da yawa, wasu an ji musu ciwo, wasu an musguna musu, wasu an kira su da suna daban-daban akan wannan hanyar. Aga sai kai haƙuri. Za ma ka samu daga cikin gidanku, na ce cikin gidanku, wanda kuke ganin kuna tafiya kan aƙida ɗaya, ga abin da ke shine daidai akan wannan aƙida ɗin, za su kauce hanya, su kira ka da sunaye daban-daban wanda ke baka cancanci wannan sunan ba, bal ma su suka cancanci wannan sunan ba kai ba. An fahimci wannan ko? Za a yi ta maka abuwa na isgilanci da cin mutunci da kange mutane zuwa gare ka da abin da ke kira a kai wanda ke shine daidai, abin da sai kuma shine kuskure, da za ka riski wannan. To bacin wannan magana su faɗa, qalu la'ana ji'ta bil haqq fa zabahuha, sai suka yanka wannan saniya din, ai ma'ana ba'da al-usuri alaiha, bayan sun same ta, bayan tsawon bincike da suka yi. Da aka gama wannan fa, sai suke ta bincikawa su gano wannan saniya mai wannan sifa din. A cikin shanu in za ka tara, kafin ka samu da irin wannan sifa za a sha wahala. Shine ba'da al-usuri alaiha, bayan sun same ta, bi awsafiha as-sabiqa, da siffofin ta waɗanda suka gabata, sai suka yanka ta. Ranar Ibn Ashur yake cewa haza ta'aridun bihim, wannan kaman bijirowa ne gare su, shaguɓe ne gare su, bi zikir hali min su'i talaqin shari'a, da ambatan halinsu na mummunan yadda suke ansan saƙon Allah zuwa gare su. Shagube ake musu, fa zabahuha, sai suka yanka ta bayan sun same ta. Ana musu shagube ne akan irin mummunan ɗabi'arsu wajen amsan saƙon Allah wajen annabinsu. Taratan bil i'rab, wani lokaci kaga sun kauda kansu, sun bijire, ba za su yi. Sai Annabi Musa ta lallashin su, ya ta lallashin su, sai su dawo. Ba wanda za su yi ɗin nan kuma ba wai sun amsa ba ne kai tsaye daga nan an dina, a za su ƙara komawa. Wa tafriq, da kuma sakaci. Wa taratan, wani lokacin bi kasarta tawaqqufi, da yawan tsayawa su ba za su yi, shi ne tawaqqufi ke duk sun ba da wani ɗabi'a ne. To fihi kuma ya ce a cikin wannan doguwar tattaunawa da Annabi Musa da Banu Isra'ila, da tambayoyin da Banu Isra'ila suka wa Annabi Musa, to a cikinsa akwai ta'alimu lil muslimina, karantarwa ga ainihin musulmi, bi usul tafaqquhi fi shari'a, ga ainihin tushe usul na fahimta a cikin shari'a, wal akhdh bil awsaf al mu'athira, da yin riƙo da siffofi wanda suke yin tasiri fi ma'anar tashri'i, a cikin ma'anar abin nan da aka shar'anta mana, dunal awsaf dardiyya, banda siffofi waɗanda suka bijiro. A ga misali abin da ya ce karantarwa ne ga musulmi, usul na fahimtar shari'a da riko da siffa, akan wannan siffa ne aka shar'anta wannan abu.
Musan wannan abu. A ga can da ya umurce su, inna Allah ya amurkum an tazbahu baqaratan, ku yanka saniya. An bincin nan ko? To nan ne usul na ani at-tafaqquh fi shari'a, sannan kuma ce wal akhdh bil awsaf al mu'assira fi tashri'. Saniya aka ce mana kawai, an san saniya, ba a kawo ta siffa ba, an kawo lafazin ne laƙin shi aka yi. To wannan lafazin a kan shi ne aka shar'anta hukuncin saniya kawai, ba magana siffa tana aiki ko ba ta aiki, ba maganan kala ko launinta, saniya aka ce kawai. Duk abin da ya siffantu da sunan saniya shi ake nufi, baƙa ce ko fara ko ja ko mai ruwan fari duka akai ko mai ruwan toka-toka, ita ake nufi. Ƙarama ce ko babba, dattijuwa ce ko budurwa, ta taɓa haihuwa ko taɓa haihuwa ba, ita ake nufi. To dai an kawo su lafazin ne laƙin shi ake. Banda sifa ɗardiya, sifatu ɗardiya ba a kanta aka gina hukuncin ba. An bincike nan ko? Ba a kanta aka gina hukuncin. Duk waɗancan abubuwa da aka kawo, innahu yaqulu innaha baqaratun la faridun wala bikrun awanun bayna dalika ɗin nan, duk ba a kashe gina hukunci ba. Sani aka ce kawai, sani ake buƙata. Kalan bai da tasiri wajen tara mataccen su. Siffanta ma budurwa ce ko dattijuwa ce bai da tasiri, siffa ce na ɗarbiya, su suka jawo kansu wannan abu har Allah ta'ala ya tsananta musu. Siffa ce ɗarbiya wannan abu, ba a kan shi aka gina hukunci ba, an gina hukunci akan siffa sananna saniya. A cikin sauran dabbobi aka kawo siffa guda ɗaya, saniya ake magana, ita za ku yanka. Amma wancan cewa ita ba dattijuwa ba, ba ainihin budurwa ba, tsaka tsaki tsakaninsu, ba shi ake magana ba. Sannan ba shi ba ne innahu yaqulu innaha baqaratun safra faqil launa tasurru naziri, duk ba shi ake magana, bai tasiri akan wannan abin da ake, duk ba shi ba ne. Wannan sifofin ba su da tasiri ne shar'anta yanka saniya ɗin, saniyar ce dai wannan sifar shi ake magana ake. An bayyana wannan ko? Kan shi wannan shi ne wannan akwai siffa wanda ke munasaba ce li bina al-hukm shar'i, mun ta dace wajen gina hukuncin shari'a. An gina hukunci akan wannan siffa din, kamar al-iskar, maye da giya. Giya an ce haramun ne saboda siffa ta cewa tana sanya maye. Wani sa iya kiyasi duk wani abin da yake sanya maye yana da hukunci irin hukuncin giya. Amma abin da yake ba akan siffan ba ne aka gina hukuncin, an dai kawo siffan ne wajen siyaƙin magana, siyaƙin zance don cika magana, amma bai tasiri, shi ba kan shi aka gina wannan hukuncin. Shine kamar yadda ya zo a cikin hadisin Bukhari da Muslim, hadisin Barira, ita baiwa, mijinta ma bawa, ita sai iyayen gidanta suka ‘yanta ta. Haka ne ita ‘ya ce, mijin kuma bawa. Ina son kawo misali da sifa ɗardiya ko? Wancan mun kawo misalin sifa ce munasaba li bina'i hukmi shar'i, shine al-iskar fil khamr, maye a cikin giya. An fahimci maganan ko? Wannan sifa din ta dace wurin gina hukuncin shari'a wajen haramta shan giya, shine maye. Akan mayen ne wannan sifa din aka hana wannan abu. Ita kuma ɗarɗabiya nan an ambaci siffar ne, amma ba a kanta a gina hukuncin ba. Ita baiwa, mijin bawa, sai aka yanta ta, in tana iya kenan ƙarƙashin mijin da ke bawa. Sai manzon Allah yake cewa Barira, hukuncin Allah shine idan mace baiwa ce, mijinta ma bawa ne shi, suna cikin auratayya sai ta sami ‘yanci, to tana da zaɓi, ko da ta zauna ƙarƙashin miji bawa, ita tana ɗiya, ko kuma Ta ce ba ta yin auren. Da ka zuba Barira zaɓi na wajen ke a yanzu. An bayyana wannan ko? To a cikin hadisi ɗin sai zo lafazi wa kana zawjuha abdun aswad, mijinta bawa ne baki. Mecece sifa munasaba li bina'i hukm shar'i ala takhayyur bain baqa kata zawj al-ab aw al-fira? Menene sifa munasaba wajen gina wannan hukunci na shari'a da aka ba Barira zaɓi ta zauna ƙarƙashin miji wanda yake bawa ko kuma a rabu, abdu ɗin? To nan aswadu ɗin sifa ce ɗardiya, ba ka gina hukunci ba. In dai bawa ne ko baki ne ko fari ne shi, ita kuma ɗiya akwai wannan zaɓin. Kar ka ce ina dan baki ne shi, zaka in fari ne ba ka da wannan zaɓin da ka misali ke sai kira sifa ɗardiya wannan abu. An dai kan cikon magana a ga maka hakikanin ya mijin yake, bawa ne wanda yake baki, amma ba a kan shi a gina hukunci ba. Shi ma wancan na gwamnati shi ma an gina hukunci ne akan annaha baqaratun saniya kawai, inna Allah ya amurku an tazawu baqara, shikenan kawai. Duka duk wancan sifar din sifa ce dardiya, ba a kasa a gina hukuncin. Su ka tsananta wa kansu, sai kuma Allah shi ma ya tsananta musu. An mutu maganan ko akan wannan babin shi ma haka hakan ne yazo. To shi ma sifa ta dardiya ita ma kan nan a wannan sifa dardiya da aka samu saɓani tsakanin malaman fiqh akan ta, kamar hadisin zuwa cikin Bukhari da Muslim da yake cewa matat imra'atu fi nifasiha, wata mace ta rasu wajen haihuwa, faqama wasfa, manzo Allah sai ya tsaya zuwa sallah a tsakiyarta, tsakiyarta misali kina da aka kwantar da ita, sai manzo Allah ya tsaya tsakiyarta yi mata sallah. Matat imra'atun ko anna imra'atun matat fi nifasiha faqama wasdaha, manzo Allah sai tsaya a tsakiyarta. Raga nan menene sifa munasaba li bina'i hukm shar'i wajen tsayuwa ga mace idan za ta sallah, ko kuma tsayuwa ga gawa idan mata sallah? Mace ita mace ce, shi yasa aka tsaya a tsakiyarta. Amma cewa wai matar fi nifasiya sifa ce ɗardiya, sawa'un wajen haihuwa ta rasu ko ba wajen haihuwa ta rasu ba, in za a mata sallah tsakiyarta ake tsayawa. Amma yanzu nan ko tsakiya ake tsayawa, namiji kuma a tsaya wajen kafaɗa shi, wajen ƙeye shi na ake tsayawa in za mai sallar gawa in ya rasu ke. Da a nan wajen wannan siffa ɓardiyya ɗin sai aka samu saɓani tsakanin jamhurin malamai da malikiya. Malikiya suka ce akan wannan siffan ne manzan Allah ya tsaya tsakiyarta, amma al'asal mace idan ta rasu ana tsayawa ne wajen kafaɗanta, ba tsakiyarta ba. In ka tsaya a wajen tsakiyarta ka yi kusa zuwa ga al'aurarta, kai ana buƙatar a nesanta ka daga wajen al'aurarta, ga akwai takallufi. Amma idan ta mutu wajen haihuwa ne sai a tsaya tsakiyarta, in ba wajen haihuwa ba ne tsaya kafaɗanta, namiji kuma a tsaya tsakiyar shi. Haka malikiya suka ce, saɓanin jamhurin malamai. Malamai suka ce a wannan sifa ce ɗardiya, ba a kanta bane aka gina hukuncin tsayuwa ga mace. Da sai biyawa sun zo mata ma da suka rasu manzo Allah musu sallah a tsakiyar su tsaya, kuma ba su mutu wajen haihuwa bane su. An bayyana wannan ko? Haka hukuncin yake. An bayyana wannan. Sannan akwai waɗannan abubuwa da aka gina abubuwa biyu akai. Akwai wasu abubuwa za ka tada manzo Allah ya aikata wasu ayyuka na ibada, a ta'allake da su akwai wasu ayyuka zai ɗauka ayyuka ɗabi'a shi ne ko kuma al'adan garin su ne, sai a gina hukunci akai. To ba akan al'adan bane ko akan ɗabi'a shi a gina hukunci, akan wancan a gina hukunci akai za a gane wannan abubuwa. In ba haka ba za ka shigar da su abubuwa na al'ada na garin su ko ɗabi'a shi kace dukkan su addini, ka wahal da kanka, ka wahal da mutane. An bai maganan ko? Za a samu wannan shi ma akai.
Za a samu wannan duk, musamman wanda an fi samun su wajen tafiya maza wajen aikin haji. Akwai wanda manzo Allah ya kwana a wajen, kuma an rawaito su kwana a wajen ba ibada ba ne, wurin da kuma manzo Allah sauƙi, ga kuma hanyar da manzo Allah ya bi, shi wani ba ibada bace, wurin da kuma manzo Allah sauƙi. Duk wannan siffa da aka kawo su qardiyya, ba a kasa gina hukunci ba, an kawo da mun kisa ta cika cikakki ka gane haƙiƙanin yadda abin ya faru, kar a ce maka wani abu a cikin shi. An bayyana wannan ko? To sannan kuma yawan tambaya da suke yawaita yi yana sa cikin kunci. In dai ka gane abu ya riga fili, aikata shi ko daga ake. Yasa manzo sallallahu alaihi ya kasance yana hana sahabban shi yawan tambayoyi, da yake cewa fa inna ma ahlaka man kana qablakum kasratu masailihim wa ikhtilafihim ala anbiya'i. Abin da ya halakar da waɗanda suka shuɗe gabanin, yawan tambayoyinsu da sassaɓa wanda suke wa annabawansu. Za su tambaya a ba su amsa, kuma su saba aka amsa ɗin daga ake. Haka na kar ku dinga yawan tambaya. In dai abu ya riga ya fito fili ga yanda kun gane shi, ku aikata shi kawai, shi ke. An bayyana wannan? Ya ce wa ma kadu yaf'aluna ko ba su kusa su aikata ba. Ai ma'ana ma qarabu an yaf'alu, ba su kusa su aikata wannan ibada da aka ce su ba, shine yanka saniya din. Wa zalika bi iradi at-talab an siniya, saboda sun koro suna nema a gaya musu shekarun wannan saniya din, wa launiha, da launinta, wa amaliha, da aikin da tana aiki ko ba ta aiki. Wa hadha tabaqu'un, wannan jinkiri ne, wannan jan kafa ne, yub'iduhu, wanda zai nesanta su, min al-fi'li, daga aikata wannan aiki. Walakin nan fa'alu, amma daga ƙarshe sun aikata bayan dogon gwagwarmaya sannan suka aikata. An fahimci wannan ko? Sai Allah ta'ala ya ce ne kuma.
وإذ قتلتم نفسا فادارأتم فيها والله مخرج ما كنتم تكتمون.
Na'am, sai Allah ta'ala ya ce wa iz qataltum nafsan, ku tuna lokacin da kuka kashe rai, fadara'atun fiha, kuna anin tuntun kuɗe ta, wa'annan su ce wa'annan, wa'annan su ce wa'annan ne kuka yi wannan abu, kun aikata aiki na aini kuka ɓoye. Sai ce wallahu mukhrijum ma kuntum taktumun, lalle Allah mai fitar da abin da kuka kasance kuka yi ne. Wannan abin da kuka yi kisa din, wannan mummunan aiki da kuka aikata, lalle Allah zai tona asirin wanda suka aikata wannan aiki. Allah zai. Kaga wannan ayar ita ce ya kamata zo farko, amma aka kawo ta ƙarshe. Ma da cewa iz qataltum nafsan, ku tuna, ai waskur ya bani Isra'ila, ku tuna ya ku bani Isra'ila, iz qataltum nafsan, lokacin da kuka kashe wata rai. Wa wajjaha al. Allah subhanahu wata'ala sai fuskantar da wannan zance liman kanu, ga banu Isra'ilan da suka kasance fi ahadin nabi, a zamanin manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ma annal fi'ila, cewa shi wannan aiki kana mimman sabaqahu, ya auku ne ga waɗanda suka shuɗe gabaninsu, iyayensu da kakanni suka aikata wannan aiki, amma su ake wa magana. Me yasa? Li'anna al-ummata al-wahida, domin al'umma guda ɗaya, bi manzilatil jasad al-wahid, suna matsayin jiki ɗaya ne shi. Wa fi'il awwaliha, aikin na farkon su, ka fi'il akhiriha, kama aikin na ƙarshen su ne. Fi ma yalhaqu min dam, cikin abin da zai riske su na zargi. In ya zanto na ƙarshen ba su canza daga aikin na farko ba, sun ɗora akan aikin na farko ne, to duk abin da waɗanda suka aikata ko ba su suka yi ba, za a ɗora musu. An gane maganan ko? Za a ɗora musu, domin waɗanda suka karantar da su bayan sun shuɗe, ku da ku zo a yanzu ba ku canja ba, sai ku ɗora akan abin da suka karantar da kuɗin, to duk wancan aiki da suka yi a shi kenan koyi da shi kenan. An gane maganan ko?
Kisa yanzu ake fuskantar da maganan gare su, duk abin da iyaye da kakanni suka aikata a can baya, kuma gashi a yanzu ba ku canja ba, kun ɗora akan abin da suka aikatawa ne, to daidai ke da su. Wancan aikin da suka aikata ba kwa nan, kuma kun goyi baya kenan, kuna kan aikin kuma yanzu. An bayyana ma da sun canja ba, sun ɗauki hanya kyakkyawa, ba za a ɗauko wancan aiki a ɗora musu. Amma da yake sun ɗora akan aikin iyaye da kakanni, kuma aiki mara kyau, to sai aka ɗauko abin da iyayen suka yi aka ɗora musu ma yanzu, duk ɗaya ne duka. Ke dai sun ɗora akai, sun tafi akai, ba su canja. An bayyana nan ba za a ce wala taziru waziratun wuzra ukhra, ai kai ta ƙaribi, ai aikin sharri ko da baka nan, amma kai ne ka koyar da shi, wanda ya kuma ya tafi akan abin, kai ma kana kai. An bayyana nan ko? Kai ma kana ɗoro akai ke. Sai ce faddara'atun fiya, ai ma'ana ta dafa'atun, kuna ta tuttun kuɗi wannan laifi din. Kullum minkum, kowanne daga cikin ku yudafi an-nafsi, yana kare kanshi cewa ba shi ba. Shine yudafi an-nafsi at-tuhuma, yana kare kanshi daga wannan tuma da ake mishi. Wa yattahimu al-akhar, yana tuma dan uwan shi. Wa kana qad qutila minhum qatilun, an kashe wani abin kashewa a cikin su, min ihda qabilatayn, da ɗaya daga cikin ƙabilu guda biyu. Fadda'at kullu wahida, ce kowace daga cikin ƙabitai da awan annal ukhra, ɗayar iya qatalatu, ita kashe shi. Wa kada yakunu bainahum fitna, ya kusa a samu fitina da yaƙi tsakaninsu. Fa atau ila Musa, suka yi wajen Annabi Musa alaihi salatu wassalam, wacce dai kissa ta abu, ka roƙa mana Ubangijinka ya mana bayanin kaza da kaza. Ya gaya musu cewa lalle fa Allah ta'ala yana umurtan ku yanka saniya. An bayyana wannan ko? Wannan ayan ta fara, ita ta fara zuwa, sannan a kawo wancan hukunci, inna Allah ya amurku an tazo baqara ko, sannan biyu baya duka amma sun zo a ƙarshe. To menene wajahin girkinta wannan aya din? Me ya kunta zo a farko, ta zo a ƙarshe? Ne wajahin haka ne? Malamai suka ce mu'akhkharun fi tilawa wa ma'anahu mutaqaddam. Ita wannan aya din an jirkinta ta wajen karatu, amma ma'anarta shine farko. Sannan fuskan jirkinta ita wannan aya din haka yake a cikin harshen Larabci. Harshen Larabci kuma da shi ne Alƙur'ani ya sauka. Laraba suna da wannan usulubi ne, suna da shi. An fahimci wannan ko? Kamar yadda zo a cikin Alƙur'ani mai girma inda Allah ta'ala yake cewa alhamdulillahi alladhi anzala ala abdil kitaba wa lam yaj'al lahu iwaja, sai ce qayyima. Malamai suka ce zahirin siyaƙin aya din shine wannan alhamdulillahi alladhi anzala ala abdil kitab qayyiman wa lam yaj'al lahu iwaja. Haka godiya ta tabbata ga Allah wanda ya saukar wa bawansa littafi qayyiman, wanda ke tsayayye, wa lam yaj'al lahu iwaja, bai sanya mishi karkata ba. Ba sai aka yi qayyima da a ƙarshe. Laraba suna haka nan duka ake. An bayyana wannan ko? Sannan al'allamatul Alusi a cikin tafsirin Ruhul Ma'ani yake cewa ƙuddima, an gabatar da wancan bayanin ne listiqlalihi, don wancan bayani din ya tsayu da kansa bi nau'in min masawi, da bayanin wani nau'i na mummunan halin Yahudawa, bani Isra'ila kenan, allati qasada na'ya, wanda Allah yake nufin ya yayata wa duniya wannan mugun halin nasu. Wa huwa al-istihza, shine izgili bil amri, da duk wani umarni da Allah ta'ala ya ba su, wal istiksa fi su'al, da kuma dogewa da naciya wajen tambaya, wa tarki musara, da kuma barin yin gaggawa ila imtisal, wajen aiwatar da abin da aka umarce su. An bantana an jirkinta wannan ayar isqatatun nafsin fadaratun fiha din Domin Allah ta'ala ya gaggauta maka yin bayanin munanan ɗabi'u na Banu Isra'ila na izgili da suke duk wani umarni da Allah ta'ala ya ba su, da kuma yawan tambaya da suke ta ƙure, da kuma yin jinkiri da jan ƙafa wajen aiwatar da umarnin da Allah ta'ala ya ba su. Bari ga maka duk ɗabi'arsu. Can daga baya sai a ga maka dalilin da yasa aka ce su yanka saniya ɗin. An bayyana wannan ko? To shi ma ɗaya daga cikin mu'asirai, Wahabatu Az-Zuhaili, a cikin tafsirinsa At-Tafsir Munir fil Aqidati wash Shari'ati wal Manhaj, yana cewa innama akharahu bi zikr, Allah ta'ala ya jirkinta wannan ayar da ambato an zikiri mawqifihim, daga barin ambaton matsayinsu al-istihza'i na izgili, al-inadi da kangarewa, ihtimaman, domin nuna himma da muhimmanci, wastihjanan, da kuma nuna muni, wata ƙari'an, da kuma ƙwanƙwasawa li mawqifil inad, matsayinsu na kangarewa. An bayyana wannan ko? Sannan kuma wata shwiƙan, da sanya maka bege ila ma'arifati sababi zabul baqara. Kana maka san me yasa aka ce yanka saniya, me yasa inna Allah ya amurkum an tazu baqara. To wannan zai sanya kai ta bin labarin da kissa din har ka gano me ne din sa aka yanka saniya, me yasa ana ta gaya maka mugun halin su, mugun halin su, ana ta gaya maka su haka. To kana so ka ji to me yasa aka ce yanka saniya din? Aka ta kawo suna tambaya kuma me sifar saniya din, me launin ta, me aikin ta, duka kana so ka ji me yasa. Yasa Allah ta sai jirkinta wannan abin da kake. An fahimci wannan ko? Sai Allah ta'ala ya ce wallahu mukhrijum ma kuntum taktumun, lalle Allah mai fitar da abin da kuke ɓoyewa ne, ai mana muzhir ma kuntum takhfunahu, Allah ta'ala zai bayyana da abin da kuka ɓoye shi, min ta'ayyinil qatil, na ayyana wanda ya kashe wannan mutum, wa zalika bil ayat al azima, bil ayat al azima, wannan da aya mai girman gaske, allati bayyana, wanda Allah ta'ala ya bayyana wannan aya din fi qaulihi, a cikin fadarsa, wanda za mu tashi a gobe kenan ko aya ta gaba kenan, akan wanda za mu ji insha Allah ko an ce lokaci ya riga yi yana zuwa gobe sai mu dora in Allah ya so yarda.
Na alhamdulillah, Allah ya saka mana ya ƙara masa lafiya, ya ƙara masa ƙarfin gwiwa wajen bincike da kuma sanar da al'umma zuwa tafarki madaidaici. Na mai tambaya ta farko a nan yake cewa assalamu alaikum, Allah ya ƙara wa malam lafiya. Malam, shin yana halatta, malam, don Allah mutum ne ya yi rantsuwa ko kuma rantsuwa da ake yi da Alƙur'ani a kotu a bisa ƙarya, shin azabar da aka ambata a Ƙur'ani wacce za a yi ga maƙaryata tana tabbatuwa ga wanda ya ba da shaidar ƙarya a kotu?
Eh mana, ai dama haka ne. Duk mutumin da ba da shaida ta ƙarya a kotu don cewa mai haƙƙi haƙƙinsa ko tabbatar da haƙƙi ga wanda bai cancance shi ba, da shaidar ka alƙali ya yi amfani da shi, tun a nan duniya za ka sakamakon haka ne, sannan kuma a lahira ka yanka wa kanka wani yanki na azabaran tashi alƙiyama. Hadisin manzo Allah na cewa ni mutum ko kukan kawo husuma wajena, yana yiwa ɗaya daga cikin kuma da gaskiya ya fi ɗaya mai gaskiyan baki da iya bayani, sai in mishi hukunci gwargwadon abin da ya bani gare ni na shaidu da hujjoji. In na mai hukunci akan cewa shi ke da kan gaskiya, Allah ba shi kan gaskiya ba, to na yanka mishi wani yanki na wuta ne da azaba wajen Allah. Dan shi alƙali yana aiki da ƙara'in ne da dalilai wanda aka ajiye na shari'a, da su yake amfani yanke hukunci. Zai iya yanke hukunci ga mutumin da yake bai da gaskiya a bashi gaskiya, mai gaskiya a bashi rashin gaskiya, gwargwado abin da gare shi. To da idan ka zo da shaida wanda saba wa abin da yake ba haka yake ba, ka san ƙarya kake yi, to duk wani abu da ka cancanta a kan shi ta fuskan azaba da bala'i duniya da yara zai sauka a kanka tun a nan duniya ma duka. In kisa ne ka sa a kashe mutum bai cancanta a kashe shi ba, ko duki a ƙwace aka ba wanda bai cancanta a bashi ba, da abin da ya kama da wannan, duk dai wani hukunci ya hau kanka.
Allah zai maka hukunci akan sharan tashi alkiyama. Tun mutum a nan duniya za ga sakamakon haka ne. An fahimci wannan ko? Rantsuwa da Alqur'ani, balle sai riƙe Alqur'ani ba. Ka rantsi da Alqur'ani matsayin magana Allah, shi ke na isa duka, ba sai an rata Alqur'ani ba ko an dora akai ko abin da ya kama da babu shi wannan. An fahimci wannan ko?
Na wanda ke cewa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Allah ya saka da alkhairi. Tambaya ta ita ce, miji ne ya saki matar da saki biyu, har ta gama idda bai maida ta ba. Idan ya dawo daga baya aka sake ɗaura aure, yaya lissafin sakin zai kasance?
Ya mata sakin farko, ya mata saki na biyu kenan ko? To na biyan ta gama har ta gama idda bai dawo da ita ba. In bata auri kowa ba aka sake sabon ɗaura aure, wannan sakin biyun suna nan, da aka igiya ɗaya zai rage musu. Amma da ta auri wani, wancan ya rasu ko kuma ya sake ta, ta dawo wajen shi, sabuwar igiya uku ne. An fahimci wannan? Suna kiran wannan mas'alatul hadam, sai kiran wannan wajen malaman fiqh ko. Amma in dai shi ya aure ta, bata auri kowa ba, ya dawo da ita, igiya ɗaya ta dawo, ukun can suna na a tsinke, da aka ɗaya rage musu. Yana saki yanzu ba ta ƙara dawo wajen shi ba hatta ta kiya zaurin gairu ko. To aka yi kuma daga shi haka hukuncin yake.
Wanda ke cewa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Allah ya saka wa malam da alkhairi. Miji ne baya zuwa inda matarsa take, baya kiranta a waya, ko ta kira shi baya ɗauka, baya ba su abinci har tsawon kusan shekara 2. Menene hukuncin haka a wurin nasu?
Eh, auren suna nan. Abin da za ta yi kawai shine ta biya magabatanta magabatan shi. An fahimci wannan ko? Don ta samu haƙƙinta na rabuwan auren. Babu buƙatar aure ba ganin ciyarwa ko in an kira bai ɗaukan waya duka. Haka idan ya aiko da takarda cewa ya sake ta, to zai aiko da duk kuɗin abincin ta na tsawon shekara 2 ne, sai dai ta yafe mishi, da kuɗin hayan da ta biya, kuɗin makarantar yara, duk abin ta kashe a kanta da yaran ta da matar ce, duk sai ya biya. In ya aiko takarda sake, duk sai ya biya wannan abubuwa duka, sai dai in ta ce ta yafe. Haka su waliyanta, waliyan shi za su na su yi hukunci. In ya fi ƙarfin aje kotu, alƙali zai yanke hukunci. Sannan duk inda yake za a nemo shi ya zo ya biya ta duk wannan kuɗi da ta kashe duka ake. Za a nema ya sake ta, in kuma ya sake din zai aiko da duk wannan abinci. Wannan shi ya tabbata a Sayyidina Umar radiyallahu anhu, lokacin da suka tafi yaƙi, ba su dawo wajen yaƙin ba, suka bar matansu, to sai ya aika wa kwamandoji su gaya wa waɗannan mutane su dawo wajen iyalinsu, aiko musu abinci. In kuma ba za su aiko ba, suka sake su, su aiko da takarda, kuma su aiko da duk kuɗin abincin da ba su ba su ba na wannan shekaru. Kuma haka aka yi. An fahimci wannan ko? To shi ma ka zai aka je kotu, za a ce ya kawo takarda, ya aiko da takarda, an amshi takardar tasa. To nan zai aiko mata da duk abincin da bai bata ba, da duk abin ta kashe na abinci, na kuɗin magani, ita kanta da yaranta, kuɗin hayan ta kashe duka sai aiko da shi. Idan ta ce ta yafe, shi kenan. An fahimta ko?
Na wani yake cewa, assalamu alaikum wa rahmatullah, ya ƙara wa mana lafiya. Game da haƙƙin mutum da ya shafi mutuncinsa, shin dole ne a faɗa masa kafin tuba ta cika, ko da za a samu ɓarna sama da mutuncin nasa da aka keta, ko kuwa ana iya neman yafiyarsa ba tare da an faɗa masa haƙiƙanin abin da ya faru ba?
Eh, ina ganin an faɗa din zai kawo tashin hankali, zai ƙara ɓata dagula abubuwa maimakon gyara. Ana iya yin tauriya ko? Dama ayin maslaha ake buƙata. In ana ganin faɗa mishi ƙuruƙuru abin ba zai kawo gyara ba, to a ɓoye, a gaya mishi, shi kuma ya haƙura ya yafe, shi kenan duka. An fahimci wannan? Wannan dai shi na taƙaice.
Nan cewa, assalamu alaikum malam. Mace ce jinin haila yake mata wasa, kuma baya mata haka sai da azumi, kuma ba ta yi sati 2 da samun tsarki ba sai ya dawo mata. Shin malam, za ta ajiye azumi ko za su ci gaba?
Eh, da can ya jinin in ta san al'adanta ai da tana kwana 3 ko kwana 3, kwana 5, ta san al'ada din, da kuma ta yi al'adan, jinin ya ɗauke kafin sati 2. In da ya kai kwana 12 sannan ya dawo, samun jinin haila ne. Sai kuma tambaya na biyu gare ta shine, idan tana amfani da maganin hana ɗaukan ciki, shi ma na sabba irin wannan. In tana amfani da shi, in ta yi hailanta a lokacin da hailanta yake zo mata, kuma ya ɗauke mata a cikin kwanukan da ta saba yi, to ko da ya dawo ba haila ba ne shi, ta ci da ainihin azumin ta duka akai, sai wani wata ya ƙara zagaya tukuna ake. Mafi yawancin mata suna samun wannan abun saboda suna amfani da magunguna na hana ɗaukan ciki. Wannan kuma na saboda wannan abubuwa gare su da yawa, misali kenan. An fahimta ko? Wannan shi ne. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.